Rahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci akan hanyar tattakin Yawmul Arba'in, muna tare da rukuni na masu kula da nizami na ababen hawa. Da farko malam, za mu so mu ji me sunanka?
Sunana Faruk Sale.
Ok, Malam Faruk, mun zo mun gan ku a wannan junction ɗin da jama'ar ku, ga kunan fululu haka a wajen. Ko za mu iya sanin makasudin tsayuwanku a wajen nan baki ɗaya?
To alhamdulillah, da farko dai muna ƙara yi ma Allah ta'ala godiya akan makasudin ita wannan fita tamu ta munasabar tunawa da shahadar Imam Hussein alaihi salatu wassalam, wanda a irin wannan lokaci ne ake cika kwanaki 40 a lissafin ƙidaya da ake na lissafin kwanakin shahadarsa daga watan Muharram, daga 10 ga watan Muharram zuwa wannan lokaci. A dukkan irin wannan lokaci kuma alhamdulillah ba ga iya wannan nahiya tamu ta Afirka ba kuma ga Najeriya ba, ya zama kamar duka duniya ne baki ɗaya wanda ake raya ita wannan munasaba ɗin. To alhamdulillah, makasudin kusan mu dai shine ƙoƙarin kiyaye nizami ga 'yan uwa da suka fita ita wannan munasaba ta tattaki wadda ake tunawa da iyalai zuriyar gidan manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kusan dai a taƙaice shine makasudin fitar mu.
To, masha Allah, shi kuma kamar yanayin tsari na ayyuka, ko za mu iya sanin ya yanayin tsarin aikin ku yake, ko me kuke gudanarwa a dangane da aiki?
To, za mu iya cewa da farko dai da yawa daga cikin kamar duk wani ɓangare da yake ba da ita gudunmawa ita wannan harka islamiyya, za mu iya cewa al'amarinmu yana fitowa ne a fili. Wani lokacin ko da baka tambayi su wane ne wannan ba, to da ka kalli yanayin dressing ɗinmu to ka tabbatar da cewar eh, waɗannan su wane ne. Alhamdulillah, muna ɗaya daga cikin masu ba da gudunmawa akan abin da ya shafi kula da ababen hawa. Ma'ana wani rukuni akan abin da ya shafi kiyaye nizami na zirga-zirga akan tituna. Dama daga cikinsu shine ɗan adam na iya amfani da ita hanya, akwai dabbobi, akwai motoci, akwai keke, akwai babura, akwai irin su amalanke. To ga duk mutumin da ka gan shi ya alamta wannan shiga mu musamman especially a harka islamiyya, to lallai yana ɗaya daga cikin masu ba da gudunmawa a wannan ɓangare ɗin. Kuma alhamdulillah mu ma dai mun tsinci kanmu daga cikin masu ba da ita wannan gudunmawa a ɓangaren da ya shafi traffic kenan. Wannan kusan shine abin da zan iya taƙaice maka a wannan tambaya da kai.
To, in na fahimta kamar kuna tsarawa ababen hawa da mutane hanyoyin da za su bi kenan ko?
Eh, wannan haka yake.
To, kamar wani lokutan ana ɗan ƙorafin cewa ko kuna tare hanya haka something, ko kuma meye dai gaskiyar me yake faruwa a irin wannan?
To lalle kamar wanda ba su fahimce mu ba ne suke kallon abin a matsayin tare hanya ko kuma takurawa mutane. Kamar yadda na lissafo maka a farko shine muna ɗaya daga cikin masu kula abin da ya shafi zirga-zirgar hanya, kuma wanda ita duk inda hanya take ta ƙunshi wannan rukunin abubuwan da na lissafa maka: mutum, dabba, abin hawa irin su keke, babur, mota, irin su jirgin ƙasa, daga duk wani dai abu da yake tasrifi a tafiya da zai shafi a ƙasa ne. To lallai shine abin da mutane suka kasa fahimtar mu. Lallai mu ma muna amfani ne da wani ɓangare na ita hanya ɗin, ba wai muna tare hanyar ba ne ba. A daidai lokacin da za a yi macin, abin da doka ta baka dama shine za ka kalli abin da yake maslahar ka da kuma maslahar al'umman da za su bi ita wannan hanya ɗin. Ga duk wanda ya kalli adadin al'umman da suka fito, to ya riga ya tabbatar da cewar dole ba za a bar ita wannan al'umman ya zamanto cewa ta bi hanyar tana tafiya tafiya irin ci barkatai ɗin nan babu tsari ba. Ga wannan shine mu kuma muka kawwana kanmu muke ganin cewar ga yadda ya kamata mu nusar da su al'ummar da muke tare da su, ga kuma irin gudunmawar su ma da za mu ba wa sauran ɓangare da suke biye da mu a ita hanya ɗin. Wannan kusan dai shine.
To, kamar wane irin ƙalubale kuke fuskanta ga masu ababen hawa da suke wucewa a kan hanya?
To ƙalubale gaskiya ba a rasa ƙalubale, amma dai alhamdulillahi da akwai mutane masu fahimta wanda sau da yawa za ka ji ƙalubalen da muke fuskanta wasu mutane ne wanda ba za su tsaya su kalli menene abin da ya fito da mu ba, ko kuma a'a lalle wannan ba'adin al'umma tana da haƙƙin da za ta iya amfani da wani ɓangare na hanya. Kawai suna kallon maslahan su ne, amma dai alhamdulillah ba za mu gajiya cikin ba su haƙuri ba ga wanda suke kusa da mu da ma wanda suke nesa da mu, sai dai su kalli abin da muke.
Kamar a saha irin ta sadarwa ta intanet. To muna ƙara haƙurƙurtar da mutane a duk sanda aka gan mu a irin wannan lokaci, wani ɗan taƙin lokaci ne wanda insha Allahu ta'ala zuwa wani ɗan lokaci can zaka ga ba mu. Wanda su da yawa ba mu ɗauka wa kanmu cewar irin sai mun wuni a ita kan hanya ɗin ba. Haka a duk inda mutum ya zo ya samu wannan cunkoso ko kuma holder, abin da ake kira kenan da turanci, idan har ya yi haƙuri kuma ya ba da haɗin kai, to wannan abin insha Allahu ba zai kai wani ɗan lokaci da yake tunanin za a ɓata masa lokaci ɗin ba. Cikin liɗifin Allah zai ga an warware. Wannan shine. Sai ta janibin abin da ya shafi su kuma mutane da muke tare da su, shine su ma a wannan lokuta ɗin muna daɗa haƙurƙurtar da mutane. Wala Allah zai ga mutum zai ga an yi wani abu wanda shi kuma a daidai lokacin ba haka yake so ya ga an yi ba. To ya haƙuri, kasantuwar ita hanya ɗin tunda ta shafi kowa ne. Akwai abin da maslahar mu ne, akwai kuma abin da maslahar al'umma ne. Kuma kowanne muna duba da wanne ne za mu takurawa, mu yi ƙoƙarin mu ga cewar mun yi abin da ba mu takura masa ba, kama daga mu kanmu mu masu tafiya da kuma su sauran ɓangarorin al'umma da suke bin titi ɗin. A duk lokacin da shi ɗan uwa wanda ya fito ita raya wannan munasaba ɗin ya ga wani abu da za a roƙe shi a ce ɗan saurara, a ga wani mota ne da ake so tsallaka, ko kuma a'a wani mutane ne ma da suke tsaye ake da buƙata za su tsallaka. Babban abin da muke roƙo shine kuma muke fata da a ba mu haɗin kai. Mun tabbata ba za mu samar da distance ɗin da zai zamanto cewar an samu tazara mai tsawo ba. Insha Allah
Salatullah.
cewar an fahimce mu ne da ita sauran al'umman da take amfani da hanya ɗin. Wannan shine.
To masha Allah, wane kira za ku yi ga al'umma?
To kiran dai da za mu ƙara yi ga al'umma shine ɗin a duk sanda aka gan mu, mun tabbatar da cewar ita rayuwa cike take da uzuri. Kullum ina ka fito kana sauri, ina kuma za ka je sauri kake. A duk sanda ka hange mu ko mu ko kuma wasu ba'adin mutane ɗin ana macin akan titi, to abin da muke da buƙata shine haƙuri da kwantar da hankali. Domin wani lokacin gaggawan da al'umma take ɗin kuma shi yake haifar da wata nawa ɗin, ma'ana shi yake haifar da wani jira ɗin. Rashin haƙuri na saƙon 30 kaɗai ya isa ya haifar maka da jinkiri na minti 30. Da haka muna roƙo kuma muna ƙara kira da su al'umma baki ɗaya da duk wanda ya gan mu a irin wannan lokaci to da ya mana haƙuri, wani abu ne muke so mu isarwa da ita al'umma ɗin saƙo. Insha Allahu ta'ala zuwa wani ɗan lokaci kaɗan idan ma an ɗan tare masa wani nau'i ne na janibin hanyar da yake bi, to insha Allahu zai zamanto ba tare da ɓata lokaci ba abin ya zo ya warware. Wannan shine a taƙaice.
To masha Allah, muna godiya.